Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani mummunar aika-aika da 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga suka aikata wa jami'an tsaro, inda dai ake ganin cewa tabbas akalla sama da jami'an tsaro mutum 22 suka rasa a rayukansu, yayin da biyar a nan jihar Kogi, inda kuma sauran jami'an tsaron a nan jihar Benue, dukan su dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai an sake yi wa gwamnatin Najeriya tambaya akan cewa shin a ina 'yan ta'adda da Fulanin daji suke samun waɗannan muggan makaman da suke amfani da su, kuma alhalin cewa duk wasu bodojin ƙasar ta Najeriya sun fi tsawon shekaru 10 a rufe, ta ina 'yan tada ƙayan baya suke samun waɗannan muggan makamai? Inda aka yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wannan tambaya. Duk da masu sauraro, sai ku gyara zama tsawon, muna ɗauke da cikakkun rahotanni. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da jihar Benue da ke yankin arewa ta tsakiya. Ɗaruruwan 'yan bindiga ne suka yi wa jami'an tsaro kwanton ɓauna a jihar Benue da ke arewa. Akalla dai jami'an tsaro sama da mutum 11 ne ake fargabar 'yan bindiga sun hallaka a jihar Benue. Lamarin ya auku ne bayan 'yan bindigan sun yi musu kwanton ɓauna a kusa da yankin Aggu da ke gundumar Mbatula Mbere da ke ƙaramar hukumar Katsina Ala. Tabbas arewacin ƙasar ta Najeriya ta ɗiba sama da kusan shekaru 10 kenan tana fama da matsalolin 'yan tada ƙayan baya, wanda kuma 'yan bindiga sun kwashe kusan shekaru 10 kenan suna cin karnukansu babu babbaka, wanda ake ganin cewa yawancin su Fulanin daji ne. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa, kamar yadda Gidan TV za ta karanto, ta ce lamarin ya faru ne da daddare a ranar Juma'a 19 ga watan Satumban shekara ta 2025. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala da Tashaku Justin ya tabbatar da aukuwar wannan mummunan aika-aika ta wayar tarho a ranar Lahadi, wato jiya kenan, 21 ga watan Satumban shekara ta 2025. Ya bayyana cewa jami'an tsaro 11 da aka fita aikin da su har yanzu ba a gansu ba, yayin da aka gano gawarwakin uku kacal zuwa yanzu. Dr. Shaku Justin ya bayyana cewa an fara gano gawarwakin biyu a daren Juma'a, yayin da tawagar masu ceto ta ci gaba da bincike a dazuzzuka har tsawon Asabar, sannan a safiyar Lahadi aka sake gano guda ɗaya. Sai dai mazauna yankin sun yi kirarin cewa jami'an tsaro 16 ne dai aka rasa a yayin wannan artabin da ɗaruruwan 'yan bindiga suka kai. Wato dai jami'an tsaro mutum 16 ne dai wanda har yanzu dai ba a gansu ba. Har zuwa yanzu ranar Lahadi da rana tawagar ceton na cikin daji, an sake gano wata gawa guda ɗaya, amma za mu sake cikakken rahoto idan sun dawo, kamar yadda Justin ya bayyana. Sai dai kuma gidan jaridar da ke ta ce rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutum shida da ake zargi da hannu a wannan harin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Benjamin Hundeyin ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a ranar Lahadi. Kakakin 'yan sandan ya ce mutanen da aka kama suna tsare kuma suna ba da bayanai masu amfani don gudanar da bincike. Don fa tabbas wannan al'amari na 'yan bindiga har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara ƙamari, musamman ma a arewacin ƙasar ta Najeriya. Bar kuma mu koma nan yankin jihar Kogi, wanda duk da arewacin ƙasar ta Najeriya suke. A safiyar ranar Lahadi ne wasu 'yan bindiga a saman babur suka harbe 'yan sandan Najeriya biyar har lahira a jihar Kogi. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai hari ne a shingen bincike na 'yan sanda da ke Abugi da ke ƙaramar hukumar Lokoja a nan jihar Kogi. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito kamar yadda Gidan 24 TV za ta karanto, ta ce da misalin ƙarfe 10:30 na safe ne 'yan bindigar suka buɗe wuta kan jami'an tsaron da ke bakin aiki, amma saboda yawansu da kuma shammatar jami'an tsaron da suka yi, 'yan ta'addar suka yi ajalin 'yan sanda uku nan take. A lokacin da suka buɗe wutan sai da 'yan sanda uku nan take suka mutu. A yayin artabin wani matashi da ba a tabbatar da sunansa ba shi ma dai ya rasa ransa bayan da harssashi ya same shi a ciki. Kamar haɗin baki aka ji cewa wasu gungun 'yan bindigar sun sake kai hari a shingen bincike na 'yan sanda da ke hanyar Ilafin Isallu a ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas, inda suka kashe ƙarin 'yan sanda biyu daga rundunar Mopol 70. Shaidun gani da ido sun ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiya kuma ya jefa al'ummar yankin cikin tashin hankali. Babagbemi Oyegbi, wani mazaunin yankin, ya bayyana cewa idan ma 'yan sanda masu bindiga ba su tsira ba, Yaushe ne talakawan gari za su ji daɗin rayuwa a yankin da 'yan bindiga ke addabar mu? Waɗanda suke da bindigu a hannu su ma dai ba su tsira daga wannan harin ba, ina kuma talakawa da ba su da bindigu, ta yaya ake ganin za su ji daɗin rayuwa kuma ta yaya ake ganin za su tsira? Ya zama dole gwamnatin ƙasar mu ta tashi tsaye domin magance wannan matsaloli. Sai dai kuma sabon harin da suka kai Igbe, 'yan ta'addan sun yi awon gaba da bindigogin 'yan sanda da suka kashe. Hakan ma ta faru a harin Abogi. To dai bayan sun kashe mutane, bayan sun kashe jami'an tsaron, sai kuma suka ƙara tattara makaman nasu suka wuce da su. Shugaban ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas, Honorable Dr. Joshua Dare, ya yi tir da kuma Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa jami'an tsaron, kamar yadda Punch ta rawaito Giro 24 TV take karantowa. A cewarsa, wannan hari ba kawai akan jami'an tsaro ba ne, hari ne kan zaman lafiya da tsaron baki ɗaya. Waɗannan jarumai sun mutu suna bakin aiki, kuma dole ne mu tabbatar da cewa ba su mutu a banza ba. Kamar yadda wato shugaban ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas, Dr. Joshua Dare. Wannan harin na zuwa ne bayan makamancinsa a ranar 9 ga watan Satumban shekara ta 2025, inda aka kashe jami'an tsaro biyar, ciki har da 'yan sanda uku da 'yan sa kai biyu a garin Igbe da ke ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kogi, SP William Aya, bai amsa kira ko sakonnin da aka tura masa ba dangane da sababbin hare-hare a lokacin da aka kammala haɗo wannan rahoto. Tabbas dai har yanzu dai 'yan tada ƙayan baya na ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka, da kuma inda suke ƙara ci gaba da jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali da kuma fargaba. Har yanzu dai al'amarin ta'addancin 'yan bindiga yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara, inda dubbannin al'umma dai suka rasa inda za su sa kansu, duk da dai ana ta maganganun an yi sulhu, an yi sulhu. Sai dai kuma Sheikh Gumi ya gargaɗi jami'an tsaro kan 'yan tada ƙayan baya. Wato shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya yi gargaɗi kan kawo wa shirin zaman lafiya a Katsina barazana. Sheikh Gumi ya shahara wajen kiranye-kiranyen sasanci da 'yan bindiga a matsayin hanya mafi ɗorewa don kawo ƙarshen matsalar ta'addanci da aka jima ana fama da su. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya sake nanata wannan matsayi bayan zaman tattaunawa da aka gudanar a wasu yankuna na jihar Katsina a 'yan makonnin da suka wuce. A ranar Asabar 13 ga watan Satumba, wasu fitattun shugabannin 'yan bindiga da hukumomi ke nema ruwa a jallo sun bayyana tattaunawar zaman lafiya a Matazu da kuma Faskari. Sheikh Gumi ya ce irin wannan matakin da aka ɗauka a ƙaramar hukumar Sabuwa yana da matuƙar muhimmanci wajen ɗorewar zaman lafiya. Ya buƙaci jami'an tsaro da shugabannin gargajiya su guji duk wani abu da zai rusa wannan sabuwar fahimta tsakanin 'yan ta'adda da kuma jama'a. Malamin ya buƙaci gwamnati da ta yi amfani da tsarin sake janyo hankalin masu ɗauke da makami kamar yadda aka yi da tsofaffin 'yan awaren Niger Delta. Sheikh Ahmad Gumi ya addu'a kan masu ƙoƙarin rura wutar rikicin da tsakanin mazauna sassa daban-daban da 'yan ta'addan. Kalaman fitaccen malamin sun jawo cece-kuce a tsakanin masu bibiyar shafinsa, inda wasu ke ganin kamar yana goyon bayan abin da 'yan bindiga ke aikatawa, wasu kuma na ganin cewa gazawar gwamnati ce ta sanya jama'a suka fara nemo mafita domin su samu sauƙin kashe su da ake yi babu dare babu rana. Domin fa al'umma da dama a wasu ɓangarorin su fa sun gaji da irin wannan kashe-kashe, inda suke ganin cewa gwara fa a zo a yi sulhun da 'yan bindiga, saboda ai idan ma ba yi sulhun da 'yan bindigan ba, 'yan bindigan ai suna ci gaba ne da kashe mutanen da ba su gani ba. To ai gwara ma a zo a zauna a teburin sulhun, matuƙar idan sulhun shine mafita, domin idan ma ba yi sulhun ba, 'yan bindigan suna ci gaba ne da ƙara kashe mutane. Wannan sulhu ya zamto sulhu ne mai ɗorewa, domin matuƙar idan aka ci gaba da ɗaga ƙafa, to fa tabbas abubuwa da dama ne za su ƙara faruwa. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, dubbannin 'yan Najeriya ne da yake ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, musamman ma da kan irin kalaman sulhu da aka jima ana gudanarwa, inda wasu ke ganin cewa tabbas sulhu fa kamar shine alkhairi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sakamakon wasu suna ganin cewa gazawar gwamnatin ƙasar ne da ta gaza magance matsalar taɓarɓarewar tsaro yasa dubbannin al'umma suke goyon bayan ganin gwara a zo a zauna a yi sulhu, duba da irin yadda ake kashe su kuma ake garkuwa da su tare da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Sai dai kuma a wani ɓangare wasu na tunanin cewa kamar cikas ne da kuma gazawa tare da abin kunya ga gwamnatin Najeriya a ce ta kwashi shekaru da dama amma kuma ta gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar.
Musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi sa dai masu sauraro, kuma dai a daidai wannan lokacin zai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, domin dai mu ji daga gare ku akan shin kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan sulhu da 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar, ko kuma a'a, kuna ganin gwara gwamnati ta ci gaba da iya nata ƙoƙarin domin shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro. Amma masu sauraro, kafin dai ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, ya dace da ku yi tunani na tsanaki duba da irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, inda matsalar tsaro kusan kullum dai ƙara taɓarɓarewa yake, wanda hakan ne ya sa al'umma suka fara rungumar tare kuma da yin na'am da yin sulhu da 'yan bindiga, saboda suna tunanin cewa tabbas hakan shine abin da zai iya kawo musu mafita.